Yanzu ga labarin duniya da ɗumi su.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanansu. Yawan waɗanda suka rasa rayukansu a girgizar ƙasa a ƙasar Morocco sun fi 800. A Iran kuma an buɗe taron yaƙi da hazo da hamada a karon farko a nan birnin Tehran. Sannan za ku ji cewa haramci ƙasar Isra'ila ta kasa gamsar da ƙasashen duniya kan cewa dakarun IRGC 'yan ta'adda ne. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yawan wa'anda suka rasa rayukansu a girgizar ƙasa mai ƙarfi wacce ta faɗawa ƙasar Morocco a jiya da yamma yana kan ƙaruwa, kuma ya zuwa yanzu adadin ya kai 820. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta bayyana cewa girgizar ƙasar wacce ta auku da misalin ƙarfe 10 na dare ya rusa gine-gine da dama a lardunan da suke makwabtaka da tsaunukan Atlas, wanda suka hada da Al Haouz, Marrakesh, Ouarzazate, Azila, Chichaoua da Taroudant. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar Morocco ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar tana yin duk abin da za ta iya yi don tallafawa mutane wa'anda girgizar ƙasar ta shafa. Labarin ya bayyana cewa asibitoci a yankin duk sun cika da wa'anda suka ji raunuka. Har ila akwai yiwuwan karuwan yawan wa'anda za su rasa rayukansu, saboda har yanzu ba a kammala neman wa'anda suke da sauran ruwan sha da kuma gawaki a ƙarƙashin gine-ginen da suka rushe ba. Banda haka, labarin ya ƙara da cewa wannan ita ce girgizar ƙasa ta farko fiye da shekaru 100 da suka gabata a ƙasar ta Morocco. Gwamnatin ƙasar Iran da ta bakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta miƙa taziyarta ga gwamnati da kuma mutanen ƙasar Morocco kan wannan bala'i, ta kuma roƙi Allah Ta'ala ya yi rahama ga wa'anda suka rasa rayukansu, sannan ya ba wa'anda suka ji rauni lafiya da gaggawa. An buɗe taron ƙasa da ƙasa dangane da yaƙi da hamada da kuma hazo a nan birnin Tehran a yau Asabar, kuma an sami halartar wakilai da ƙasashe kimani 50 a duniya. Kamfanin dillancin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto darakta mai kula da hukumar sauyin yanayi a nan ƙasar Iran, Ali Salajegheh, wanda yake jagorantar taron tare da halartar shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi, yana cewa taron na kwanaki 2 ya sami halartar ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa 15 da kuma wasu ƙwararru daga ƙasashen duniya daban-daban. Sannan zai tattauna yadda za a fuskanci yaduwar hamada da hazo da kuma fari a ƙasashen duniya. A jawabin da ya gabatar, shugaban taron Ali Salajegheh ya ce fiye da kashi 50 cikin 100 na al'amuran da suka shafi sauye-sauyen yanayi a duniya ya samo asali ne daga fari da rashin ruwan sama a mafi yawan ƙasashen duniya. Ali ya kara da cewa a tsakanin shekara 1970 zuwa 2020 kawai an yi asarar dala Amurka biliyan 124 saboda ƙarancin ruwa a duniya. Sannan zuwa shekara ta 2030 fari zai tilasta mutane kimanin miliyan 700 a duniya barin gidajensu ko kuma kasashensu saboda fari. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Ministan leƙen asiri na harbe ƙasar Isra'ila ta faɗa wa masu adawa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran a wani taro a birnin London kan cewa ta kasa gamsar da ƙasashen duniya, daga ciki har da babbar ƙawanta Amurka, kan cewa dakarun kare juyin juya hali musulunci a nan ƙasar Iran 'yan ta'adda ne. Kamfanin dillancin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto Gila Gamliel tana faɗar haka a taron da ya haɗa ta da ƙungiyoyin wa'anda suke adawa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran a birnin London na ƙasar Birtaniya a ranar 6 ga watan Satumban da muke ciki. Ta kuma ƙara da cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba matsala ce ta hamshe ƙasar Isra'ila ita kaɗai ba, don haka ita ta yi abin da za ta iya yi, amma ta kasa taɓuka kome. Hamshe ƙasar Isra'ila dai ta shirya taron na London ne don ingiza Iraniyawa a cikin gida su sake tada hankali a daidai ranar 16 ga watan Satumba na wannan shekaran, ranar da matan nan 'yar shekara 22 a duniya, wato Mahsa Amini, wacce ta mutu a asibiti a nan Tehran bayan da 'yan sanda gyara hali suka tsare ta na wani lokaci, amma ta yanke jiki ta faɗi a gabansu. A cikin watan Satumban bara ne dai Wasu matasa wa'anda hamshi ƙasar Isra'ila da kuma ƙawayenta suka ingiza a cikin gida suka yi ta kashe jami'an tsaro da sunan an kashe Mahsa Amini. A wata wasiƙa wacce ta aika wa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, mataimakin shugaban ƙasar Iran ta nuna damuwarta dangane da yadda wata kotu a ƙasar Faransa ta tabbatar da shirin ma'aikatar ilimin ƙasar na hana mata musulmi sanya a baya ta musulmi don shiga makarantun gwamnatin ƙasar. Kamfanin dilancin labaran IP na ƙasar Iran ya bayyana cewa ministan ilimi na ƙasar Faransa, Gabriel Attal, ya ba da sanarwa jim kaɗan kafin a buɗe makarantu a ƙasar Faransa kan cewa ma'aikatarsa ba za ta sake amincewa musulmi mata su zo makarantu da rigar abaya ba. Ensiyeh Khazali, mataimakiyar shugaban ƙasar Iran a cikin al'amuran mata da kuma iyali, ta rubuta wasiƙa ga babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da kuma shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya sashen kula da mata Vaclav Balek da kuma shugaban hukumar kula da al'amuran mata wato CSW Mathieu Joyoni, inda ta bayyana masu cewa matakin da gwamnatin ƙasar Faransa ta ɗauka take haƙƙin ɗaiɗaikun mata musulmi ne kuma take haƙƙin 'yancin yin addini ne a ƙasar ta Faransa. Har ila yau takurawa ne da kuma tursasawa ƙananan al'ummu da suke ƙasar Faransa. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniya kenan.